أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan April na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan shine zama na tara na tafsirin Alkur'ani daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A halin yanzu za mu tashi ne cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura, ma'ana Suratul An'ami. Za mu tashi daga aya ta 10 zuwa kuma abin da Allah ya nufe mu da mu karanta na tafsirin Alkur'ani a wannan zama. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Sai karanta aya ta gaba, qul siru.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To alhamdulillah. A jiya kamar yadda aka sani, wato mun tsaya ne a aya ta 9, ta inda Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa su mushrikai suna cewa me yasa Allah bai turo da mala'ika ba? To shine Allah maɗaukakin sarki yake nuna daga cikin hikima, wato kowace halitta daga cikin halittu, da zaran wanda baya cikin su, to idan ya shigo cikin su ba za a samu kewa ba. Yanzu idan ka shiga cikin dabbobi, wani iri suke ji. Haka mu ma yanzu nan da muke, da dabba zai shigo, wani iri za mu je. Haka nan yanzu yanda muke, sai dai da yake ba ma gani ne, da zaran ka tafi inda aljanu suke, gudu suke yi, saboda suna ganin wani ya shigo wanda ba irinsu ba, ba su kuma saba da shi ba. Haka mu ma da mutum zai bayyana ya ga aljani a suran shi, za ka ga me zai faru? Ba zai samu kewa ba, mafiya yawa ma za su tsorata. To shi wato mala'ika da Allah yake aiko su zuwa ga manzanni ne kawai hakan zai yiwu. To ba zai yiwu ya zamanto cewa an aiko da mala'ika zuwa ga mutane ba. Irin yadda suke rikitawa mutane al'amura, to da mala'ikan aka aiko da sun sake samun dama su ce, to dama ba mun faɗi muku ba, mun ce muku sihiri yake yi, to ga ma abokin da ya fi shi iya sihirin shi ma ga ya taho tare da shi. Saboda haka sai ya zamanto yadda suke ruɗa mutane, suke rikita mutane, shi za su ci gaba da yi ɗin. To shine a wannan aya ta 10 Allah maɗaukakin sarki yake faɗanta don yin rarrashi da bayar da haƙuri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba kan shi farau ba. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablik, haƙiƙa manzannin da suka gabace ka an yi musu izgilanci, an yi musu cin mutunci. Fahaqa bil ladhina sakhiru minhum Ma kanu bihi yastahzi'un. Abun nan da suka kasance suke yin izgilanci da shi, sai ya sauka ga waɗannan da suke yin izgilanci ɗin daga cikinsu. Ma'ana, abin da suka kasance suke faɗi na cin mutunci da wulaƙanci ga manzannin Allah, to ai gashi har yanzu gaye muna nan cikin ni'ima, babu abin da ya same mu. To wannan abin da suka kasance suke izgilanci na cewa babu abin da zai same su, sai da ya same su ɗin. Dama shi al'amarin Allah, waɗanda suke izgilanci, suke cin mutunci, a lokacin da suka nemi abin, Allah zai bar su, ba zai yi ba. Kama akwai wani mutum yana nan, da gaske ne ko ba da gaske ba ne, yakan sa ƙur'anai tara a kan shi yana rantsuwa. Ta iya yiwuwa ba ma ƙur'anan ne yake sawa ba duka, in ma dai mu je su ɗin yake sawa. Yana sawa yana rantsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki cewa hanya ta bid'a a ita manzon Allah yayi addini da ita, irin hanyar da suke yi wanda muke cewa bid'a ce, da ƙirƙiro salati da aka yi wanda bai tabbata ba daga annabi, yake yin rantsuwa cewa hakan daidai ne kuma bai saba ma shari'a ba. Idan ya saba ma shari'a, Allah ya watsa watsa da shi. Haka yake yi wuri wuri, yana bi yana yi. Akwai sanda ma wani malami daga cikin malaman sunna, shi ma da ya ga ya ɗora ƙur'anai a kaya yana yin rantsuwa, shi ma ya ɗauka ya ɗora na kan cewa shi ma ga abin da yake faɗi, cewa wannan hanya tamu da muke cewa a tsayar da sunna kuma a kawar da bid'a, idan ba haka ne addini ya tabbata ba, shi ma ya yarda da duk wani abu na bala'i Allah ya ɗora mishi. To wannan mutumin haka ya ta yi, daga ƙarshe haka ɗin bala'in da ya kira ma kanshi ɗin haka ya yi watsa-watsa, sanda bai shirya ba, sanda ya riga ya manta. To haka al'amarin Allah yake. A sanda mutum ya nemi abu na sharri da ganganci da izgilanci ga Allah, Allah zai ƙyale shi, ya ni'imta mishi rayuwa, ya bar shi ya ci gaba da jin daɗi. Sai sanda ya sakankance, ya miƙe ƙafa, sai abin ya faɗo mishi. Haka ai duk suka ta yi. Ba lokacin da kafirai ba suka ce hadha aridun mumtiruna, manzo daga cikin manzanni yayi addu'a na ya Allah ka saukan musu da wannan abu da suke yin ta'annuti akai. Shikenan sai ga ainihin wato gajimari ya haɗu, gari ya duhu na alama ta iska ta tabbata, suka ce ai hadha aridun mumtiruna, wannan mai bujurowa ne zai mana ruwa. Mun gane ko? Allah ya ce a'a, iska ce wacce take ɗauke da azaba, sai ko azabar ta zamanto cewa ta same su. To haka wannan abun yake nunawa. Muna fahimta ai ko? To lalle ne sun yi izgilanci. Allah madaukakin sarki yana faɗin wannan aya ne musalliyan li rasulihi, dan yana mai rarrashi ga manzon shi, wa musabbiran, yana kuma mai bayar da haƙuri, wa mutahaddidan, yana kuma mai yin wato kashedi ga a'da'ahu, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa mutawa'idan, yana kuma mai yin alƙawari na azaba, ma'ana kyace kyace Allah yake musu. Shi yasa yake faɗin cewa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, manzannin ma da suka gabaci ka an musu izgilanci, lamma ja'u umamahum bil bayyinat, kuma ba a musu izgilancin ba sai da suka zo da hujjoji zuwa ga al'ummarsu, kazzabuhum, suka ƙaryata su, wastahza'u bihim, suka musu izgilanci, wa bima ja'u bihi, kuma suka yi izgilanci da abin da suka zo da shi. Fa ahlakahumullahu bidhalika al-kufri wat takdhib, Allah ya halakar da su da wannan kafirci nasu da kuma ƙaryatawan. Waffa lahumul azaba akmala nasib, Allah ya cika musu azaban mafi cikan wato rabon su kenan. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'un, abun nan da suka kasance suke izgilanci da shi sai ya sauka ga waɗannan da suka yi izgilanci din, wannan al'amari ya sauka gare su na azaba. To fadharu, ka shedunku, ayyuhal mukaththibuna, ya ku masu ƙaryata ayoyin Allah na shari'a, an tastamiru ala takdhibikum, na kada ku ci gaba akan wannan ƙaryatawan naku, fa yusibukum ma asabahum, abun nan da ya same su kuma sai ya same ku. Mun gane ai ko? Fa in shakaktum, amma in shakka kuke yi, fi zalika, game da haka, aw irtabtum, ko kuna kokonto, to fasiru fil ardi, ku yi tafiya mana a doron ƙasa. Shine abin da Allah madaukakin sarki zai gaya mana na ayoyi.
Shi yasa suke cewa idan sun ce to kana ta cewa zai yi azaba na in ba mu saba ba, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su cewa ai Allah madaukakin sarki wato yadda shi tarin jaye fushin shi. Lalle ne Allah ya rubuta lokacin da ya halitta cewa rahamata tarin jaye fushina. To shi yasa sai yake kyalewa, amma idan kafircin yayi shi yasa sai yake kyalewa har sai an je an gamu da shi, sannan a tarar da abin da yayi tanaji, dan yayi alƙawari na hakan. To amma idan abu yayi nisa ya citira, to shine Allah madaukakin sarki ke musu auke da azaba. Wannan abin da yake nunawa kenan. Na'am, sai aya ta ga sai wannan, oh, ka karanta ayan ma ko? To shine sai Allah madaukakin sarki ce idan kun yi shakka, ai kenan fasiru fil ardi, ku yawo mana a doron ƙasa, sun manzuru, sannan ku duba kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Falan tajidu illa qauman muhlakina, babu wanda za ku tarar sai al'ummar da aka halakar da su. Wa umaman fil masulati talifin, da kuma al'ummar da suka ainihin wato suka taɓarɓare suka halaka cikin masibu. Qadi a auhashat minhumul manazil, wato gidajensu sun komo kango, sun komo ba kowa. Wa adiman min tilkar rubu'i kullu mutamatti'in bisururi nazilin, duk wanda ke sauka yake zauna a irin wayannan gidajen, wanda ke jin daɗi ta hanyar farin ciki, wannan abun an rasa shi daga wayannan gidajen, ba shi yanzu cikin wannan gidajen. Abadahul malikul jabbar, wannan sarki mai tsaurin kai ya halakar da su. Wa kana bina'uhum ibratan li ulil absar, sannan kuma wa kana bina'uhum, lalle ginin su da suka yi ya kasance abun lura ne ga ma'abota basira. To wa hadha sayrul ma'muru bihi, wannan tafiya wanda aka bayar da umarni da ita, sayrul qulub, ana nufi ne cewa ga zukatanku ku yi wannan tafiyar da zukatanku, wal abdan, kuma ku tashi daga inda kuke ku je ku leka ku gani. Shi yasa ma a wani wuri Allah yake cewa ma qaulu mulutun minkum bi ba'id, jama'ar Annabi Lutu ba su nisa da ku ba, ku je ku ga abin da ya same su. Allazi yatawalladu minhu al-i'tibar, wanda ana son wannan tafiya abin da zai biyo baya wasuwa. Wa amma mujarradun nazar, amma mujarradin koyi ku kalla, min gairi i'tibarin, ba tare da wa'astuwa ba ko lura, fa inna zalika la yufidu shay'an, wannan baya amfanar da komai. To wannan abin da madaukakin sarki yake faɗi kenan, kuma abin da yake nufi da mu fahimta kenan a wayannan ayoyin guda biyu. Na'am, sai mu karanta ayar da take gaba.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله، كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki yake ce ma wannan annabi namu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya rasulullah, ka ce ya kai manzon Allah, liman ma fis samawati wal ard, abubuwan duk da ke cikin sama da ƙasa mallakar waye? Ku faɗi in kun sani, ka tambaye su su faɗi maka in sun san wannan an san wake da mallakar su da har kuke bautawa wani Allah bayan ga wanda ya mallaki kowa da komai. Kai musu tambaya, abin da ke cikin sama da ƙasa waye ya mallake shi, kuma waye ya samar da su daga rashi, kuma waye yake sarrafa su ga irin yanda ya so da ya sarrafa? To amma me yasa ba ku hankalta ba kuke bautawa wani Allah? To idan sun ƙi saboda girman kai ko kauce ma gaskiya, sun ƙi faɗi maka yanda al'amarin yake, faɗi musu ga yanda abin yake. Ƙul, ka ce musu lillah, ga Allah ne. Ka faɗi musu cewa mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba ala nafsihi rahma, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta wa kanshi rahama, ma'ana rahama shi ta rinjaye fishin shi. Shi yasa abin da yake buƙata duk da kangarewa da abubuwan da kuke buƙata, yana nan ya buɗe ƙofa ne yana kiran ku na kutuba. Sannan kuma ku sani cewa idan wannan dama ta kubuce muku, to ga abin da zai yi, la yajma'annakum ila yawmil qiyama, lalle ne zai tara ku baki ɗayan ku zuwa ga ranar tashin kiyama, ranar da zai sakamako da kowa. Kuma wannan lokacin yayi, la raiba fihi, babu kokonto cikin shi.
Yace allazina khasiru anfusahum, wa'annan da suka yi asarar kansu ta inda ba su bi abin da aka aiko manzanni da shi ba, fahum la yu'minun, dama ba za su taɓa yin imani na su amfana ba. Yaqulu ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, madaukakin sarki yana ce ma annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul li haula'il mushrikin, ay qul ya rasulullah, ya manzan Allah, ka ce ma wa'annan mushrikai wanda suka hada Allah da wani, muqarriran lahum, ka tabbatar musu, mulziman, kuma ka lazimta musu, bit tauhid, da su zamanto masu kadaita Allah, cewa Allah makadaici ne wajen ayyukan shi, wajen sunayen shi da sifofin shi, to ku kadaita shi wajen yin bauta. Wannan abubuwa da aka ji na faɗe su guda uku, su ake nufi da tauhidi. Tauhidi ya ƙunshi tauhidin da ke nuna wato ayyukan Allah. Ayyukan Allah yana nufin cewa samar da halitta daga rashi, kuma cewa halittar mallaka Allah ne, kuma sannan da sarrafa su. Sannan ayyukan bayi shine tauhidul uluhiyya, wanda yake an halicce mu domin yin shi. Sannan kuma sai abin da ya shafi sunayen Allah, Allah ya kaɗaita da su. Sifofin Allah, Allah ya kaɗaita da su. Babu wanda yake tamka a gare shi, babu abin kwatantawa ga Allah, ba kuma a cewa ga yanda yake, ba a ainihin misalta shi da wani. Wannan lalle ne kai musu umarni da su zamanto masu kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Kai musu tambaya cewa liman ma fi samawati wal ard, abubuwan da ke cikin sama da ƙasa na waye? Ai manil khaliqul malik, waye mai halitta kuma waye wanda ya mallaki hakan? Al maliku lahu al mutasarrifu fihi, wanda ya mallaki abun kuma mai yin yanda ya ga dama cikin halittun shi, waye ke yi? Kai musu wannan tambayan. Qul lahum, ka ce musu, ka ba su amsa, lillahi, na Allah ne. Wahum muqirruna bidhalika, su da kansu sun tabbatar da haka din. La yunkirunahu, ba sa inkari, ma'ana ba sa ki. To afala hina atarafu binfiradillahi bil mulki wat tadbir, to me yasa a lokacin da suka tabbatar da cewa Allah ya kadaita wajen cewa duk abin da ke cikin sama da ƙasa mallakar shi ne, shi makaɗaici ne game da haka, shi yayi halittan kuma duk halittan mallakan shi ne, sannan shi ke sarrafa su, to me yasa hakan ba zai sa an yi atarifu lahu bil ikhlas wat tauhid, su zamanto cewa sun yadda kuma su gudana akan yin aiki wurin kaɗaita Allah ba, su bauta mishi shi kaɗai, su kuma yi wannan bautan domin neman yardan shi, su yi watsi da ɗimuwa, su yi watsi da wani Allah? Me zai sa ba za su yi haka ba bayan sun riga sun gane asali asali na wanda ya cancanci ibada? Ai shine mahalicci, mamallaki, mai iko, mai yin yanda ya so. To me zai sa a bauta ma wanda yake shi ma fakiri ne, ba yanda ya iya, yanda aka so a yi da shi ake yi da shi? Me zai sa hakan? Sannan Allah maɗaukakin sarki ce kataba ala nafsihi rahma, ya rubuta ma kanshi rahama. Nan kenan al'alamul ulwi was sufli tahta mulkihi wa tadbirihi, duniyar sama da duniyar ƙasa ƙarƙashin mulkin Allah ne kuma ƙarƙashin shiryawar Allah ne. Wa huwa ta'ala qad basata alaihim rahmatahu wa ihsanahu, kuma shi madaukakin sarki ya shimfiɗa musu rahamar shi da kuma kyautatawan shi. Ma'ana wannan abu ne da yake shimfiɗe, Allah ya sawwaƙe ga bayin shi. Wa taghammadahum bi rahmatihi, kuma Allah ya lulluɓe bayin shi da rahamar shi, wa imtinanihi, da baiwan shi. Wa kataba ala nafsihi kitaban, Allah ya rubuta ga kanshi ga wani littafi, anna rahmatahu taghlibu ghadabahu, cewa rahamar shi ta rinjaye fishin shi. Wa anna al'ata'a, kuma baiwa, ahabbu ilaihi min al-man'i, ma'ana Allah madaukakin sarki ya rubuta cewa ya dinga yin baiwa, ma'ana ya dinga yin kyauta, haka yafi soyuwa gare shi fiye da ya hana. Wa anna Allah qad fataha li jami'il ibadi abwabar rahma, kuma hakika Allah ya buɗe kofofi na rahama ga dukkanin bayi. In lam yaghluqu alaihim abwabaha bi dhunubihim, in dai su bayin ba su suka kulle wayannan kofofin ba ta hanyar cicciban ayyuka na zunubi. Wada'ahum ilaiha, kuma Allah ya kira su zuwa ga wannan kofofin. In lam tamna'ahum min talabiha ma'asihim, in dai ba ayyukansu na sabo ya hana musu neman wayannan kofofin ba, wa uyubuhum, da kuma aibobinsu. Wa qawluhu, ce wanda yayi, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, zai tara ku zuwa ranar kiyama, ranar da babu kokwanton zuwa.
Wa hadha qasamun min, wannan rantsuwa ne daga Allah. Wa huwa asdaqul mukhbirin, kuma shine mafi gaskiyar masu bada labari. Wa qad aqama ala dhalika min al-hujaj wal barahin ma yaj'alu haqqal yaqin, kuma Allah ya tsayar da wato abin da zai sa hakan ya zama gaskiya ta ainihin wato yaƙini da sakankancewa. Ya tsayar da hujjoji da ainihin wato ainihin madogara akan dukkan hakan. Walakin aba zalimuna illa juhuda, sai dai kafirai sun kiya, babu abin da suka tasa a gaba sai dai kangarewa da yin musu. Wa ankaru qudratallahi ala ba'thil khala'iq, kuma suka yi inkari, ma'ana suka ki iko da Allah yake da shi akan cewa dukkan halittu bayan sun mutu zai sake tayar da su. Suka yi inkari. Fa awda'u fi ma'asihi, saboda haka sai suka zamanto sun biyo baya ta hanyar saba mishi. Wata jarra'u, suka yi tsaurin kai alal kufri bihi, akan kafirce ma Allah. Fa khasiru dunyahum, suka yi asarar duniyarsu domin sun fita daga cikin ta ba kuma za su dawo ba. Ya ukhrahum, kuma sun yi asarar lahiransu domin ba su gina lahiransu ba a cikin duniya, kuma ba za a ƙara ba su daman su dawo cikin duniyan ba. Wali hadha qala, saboda haka ne yace alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, sune wanda suka yi asarar kansu ta inda suka rayu a nan duniya ba su amfana ba, kuma suka kasance ba su zamanto masu yin imani ba. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Na'am, sai aya ta 13.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
To Allah maɗaukakin sarki yake faɗi don ƙara ainihin wato wayarwa da halittun shi kai na su fahimci ikon da yake da shi a cikin ainihin wato wannan abin da ya halitta na wannan dukkan halittar da take kewaye da mu. Allah maɗaukakin sarki ce walahu, mallakan shi ne, ma sakana fil laili, da abin da ya tsahirta cikin dare, wannan hari, da kuma abin da ke tsahirtawa a lokacin tsawon yini. Ma'ana nan ana nuna mana cewa samun yin shiru da tsahirtawa abu ne da ya wajaba ga dukkan halittu. Ko dai ka samu cewa wani baya da lokacin da zai huta sai da daddare, wani kuma za ka samu cewa baya da lokacin da zai huta sai dai da yini. A lokacin yini shi kuma lokacin yana can ya natsu, babu wanda ke sanin da akwai shi. Wasu kuma suna nan a lokacin wato dare ne, kamar wanda suke mutane da sauransu, za ga a lokacin ne su ma suke yin shiru, lokaci ne da yake na hutawa nasu. To nan kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce ana kuma nufin cewa a nan akwai abin da yake ya shafi hakan wanda Allah bai faɗi ba. Wannan ana nuna mana cewa abubuwan da suka yi shiru ba sa motsawa su suka fi yawa, shi yasa sai Allah maɗaukakin sarki ya yi magana kansu. Sai kuma abubuwan da suke motsi, ma'ana kenan abubuwan da ke motsawa da abubuwan da ke yin shiru dare da yini, mallaka Allah ne, shi yake yi da su irin yanda ya so. Ma'ana irin yanda ya so ya yi game da su haka yake yi, mallakar shi ne. Wa huwa sami'ul alim, kuma lalle Allah mai ji ne shi, ji irin wanda ya dace da shi, wanda ainihin wato siffa ce daga cikin siffofin shi, ba kuma a tambayan yaya yake, ba kuma a kwatanta shi da wani irin ji daga cikin ji irin na halittun shi. Haka nan Allah maɗaukakin sarki masani ne, kuma ainihin wato sanin da yake ya kewaye komai, babu inda yake da gibi. To Allah maɗaukakin sarki ya ambaci haka a gare su. Na'am.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, bayan duk da hujja ta bayyana a gare ni, bayan sani na ilimi da Allah ya gadan min da shi, a ghairallahi, yanzu wani Allah ne wanda yake ainihin halittar shi aka yi gajiyayye mabukaci, wanda yake ba kowan kowa ba, kowaye ko shi, yanzu wani Allah ne attakhidhu waliyan, zan riƙe shi ainihin majibinci mai taimako a gare ni, wanda shi Allah kenan in yi watsi da shi a matsayin shi na fatiris samawati, makagin dukkan sammai, wal ardi, kuma makagin ƙasa. Ma'ana da babu su, babu wani abun da aka kalla aka kwatanta aka yi su, domin da babu su kwata-kwata.
Shine ya ƙage su cikin cikar ilimin shi da hikimar shi da kuma ikon shi. To yanzu sai in yi watsi da shi in kama wani abu can daban mara tushe mara asali? Wa huwa yut'imu, alhalin shi ke ba da arziki, wala yut'amu, ba a bashi arziki, ma'ana shi ke ciyarwa ba ciyar da shi ake yi ba, shi ke ba da arziki ba arziki ake bashi ba. Sai in rabu da inda arziki yake in koma inda babu arzikin shi ma nema yake, in koma wurin mabukaci wanda bai wadatu ba, bai gamsu ba, in koma da ne haka. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, inni umirtu, lalle ni an mun umarni, an akuna awwala man aslama, in zama ni ne na farkon wanda zai miƙa wuya zuwa ga ikon Allah, in zama na farkon wanda zai miƙa wuya zuwa ga ainihin kaɗaita Allah da kuma yin addini. Wala takunanna minal mushrikin, Allah madaukakin sarki ce kakka saki ka zamanto cikin masu yin shirka, masu haɗa Allah madaukakin sarki da wani shi. Ma'ana Allah yana cewa ne ga annabin shi, kulli haula'il mushrikina billah, ka ce ma waɗannan da suke haɗa Allah da wani wajen yin ibada, a ghairallahi attakhidhu waliyan, yanzu kenan wani Allah zan riƙa majibinci mai taimako, min haula'il makhluqatil ajiza, daga cikin waɗannan halittu gajiyayyu, ya tawallani, wanda zai jibince ni, wa yansurni, ya taimake ni. Fala attakhidhu min dunihi ta'ala waliyan, ba ko zan taɓa riƙon wato majibinci makoma bayan Allah, li'annahu fatirus samawati wal ard, domin shine makagin sammai da kuma ƙasa, kuma shi ya ƙayatar da su a irin yadda suke, ai khaliquhuma wa mudabbiruhuma, shi ya halicce su kuma shi ke shirya su, shi ke sarrafa su. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, ai shine ke ba da arziki ba a bashi arziki. Wa huwa ar-raziqu li jami'il khalqi, shine mai azurta dukkan halittu, min ghairi hajatin minhu ta'ala ilaihim, ba wai dan yana da wata buƙata a wurin su ba. To fa kaifa yaliqu an attakhidha waliyan ghayra al-khaliq ar-raziq ko ar-razzaq? Ta yaya zai dace da ni in riki wani majibinci koma bayan mahalicci mai ba da arziki, al-ghani al-hamid, mawadaci wanda yake abun yabo abun godiya? Qul, ka ce musu ya Rasulullah, inni umirtu an akuna awwala man aslam, lalle ni an yi mun umarni in kasance na farkon wanda ya mika wuya lillahi zuwa ga Allah, bit tauhidi, ta hanyar kadaita Allah, ma'ana kadaita shi wajen ayyukan shi, kadaita shi wajen wato sunayen shi da siffofin shi, sannan kuma kadaita shi wajen abun da aka halicce mu don mu yi, shine ibada. Sannan kuma wanqada lahu bita'a, sannan da jayuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar yin biyayya. Inni aula min ghairi bimtithali awamiri rabbi, ni na fi cancanta wurin wato kwatanta abin da Allah ya yi mun umarni da in tabbata, ni na fi cancanta fiye da wani na, da a ce abin da Allah ya yi mun umarni na kamanta gwargwadon iko. Wala takunanna minal mushrikin, ay wa nuhita aidan, kuma ka sani ya Rasulullahi an hane ka har ila yau an ma'ana kenan an takuna minal mushrikin, da ka kasance cikin masu yin shirka. La fi itiqadihim, ba a yadda da kai shirka ba a wajen abin da suke kudircewa, wala fi mujalasatihim, ba a yadda da kuma kai tarayya da su ba a wuraren zaman su, wala fil ijtima'i ma'ahum, ba a yadda da kuma kai tarayya da su ba a ainihin wurin haɗaka da su. Fa hadha afradul furudi alayya, wannan shine mafi kaddartawan abun kaddartawa a gare ni, wa aujabul wajibat, kuma wannan shine abun da yake wajibi wanda yake abun farlantawa a gare ni. Mun gane ko? To sai aya ta gaba.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul, ka ce musu ya Rasulullahi, inni akhafu, lalle ni ina jin tsoron gamuwata da Allah maɗaukakin sarki mahalicci na, in asaitu rabbi, idan na saba ma wannan abin bautan nawa, abin da nake jin tsoro azaba yaumin azim, azaban yini wacce take mai girma ba zan iya ɗauka ba. Ga girman azaban, ga azaban cikin rami take, ga kuma azaban ta kewaye waɗanda duk suka faɗa cikinta, ga su kuma a ɗaɗɗaure suke. To ina jin tsoron wannan azaba ta wannan yini mai girma idan ni na saba ma wato umarnin da mahaliccin nan nawa yayi. Fa innal ma'asiyata fi shirki, domin saba ma Allah ta hanyar hada Allah da wani, ta hanyar bautan wani Allah, tujibul khulud fin nar, tana wajabtar da dawama cikin wuta.
Wa sakhatal jabbar, tana kuma kawo fushin wato mai tsaurin kai mahaliccinmu. Wa dhalika al-yawmu huwa al-yawmu alladhi yukhafu azabuhu, wannan yini shine wannan yinin da ake jin tsoron azabarsa, wa yuhdharu iqabuhu, ake kuma sauna na uqubar da za a yi, li'annahu man surifa anhu al'azab, domin duk wanda aka kautar mishi da azaba yawma idin, a wannan ranan, fa huwa al-marhumu, shine wanda aka ji kanshi. Wa man naja fihi, wanda duk ya tsira daga azaba a wannan ranan, fa huwa al-faizu haqqan, shine wanda ya ci riba da gaskiya. Kama anna man lam yanju minhu, kaman yanda duk wanda bai tsira ba daga wannan azaban, fa huwa al-haliku shaqi, shine wanda yake halakakke kuma shaqi, marashin arziki, ma'ana dan wuta. Wa min adillati tauhidihi, daga cikin abin da yake yin nuni game da kadaita Allah madaukakin sarki, annahu ta'ala al-munfaridu, lalle shi madaukakin sarki shine wanda ya kadaita bi kashfi darra, da yaye cuta ga barin bayin shi, wa jalabil khairi, da kuma jawo alheri, wa sarra, da farin ciki zuwa ga bayi. Wali hadha qala, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin. Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
To Allah maɗaukakin sarki yake yin bayani cewa dan a tabbata akan kaɗaita shi, a kuma yin nesa da ainihin haɗa shi da wani Allah wanda bai cancanta ba. Saboda dalili yana cewa man yusrafu anhu yawma idhin, duk wanda aka juyar da shi ya tsira a wannan rana ba a mai azaba ba, faqad rahimahu, haqiqa Allah madaukakin sarki ya ji kan wannan bawa wanda ya kautar da shi daga azaba. Wa zalikal fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake bayyananne, wanda ainihin cin nasara kenan. Na'am, wa yamsaska Allah.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah maɗaukakin sarki ya shafe ka da cutuwa, min faqrin, na abin da ya shafi wato a tasa talauci ya tasa ka gaba, aw maradin, ko rashin lafiya, aw usrin, ko wani tsanani, aw ghammin, ko bakin ciki, aw hammin, ko damuwa, aw nahawihi, ko abin da yake makamancin haka, idan ya same ka daga Allah madaukakin sarki, fala kashifa lahu illa huwa, babu mai iya yaye maka sai dai shi. Shi kadai ne za a koma zuwa gare shi, shine zai yaye maka. Saboda haka duk damuwan da ake fama da ita babu mai iya yaye ta sai Allah. A nemi yaye wanda kwarewan a wurin Allah, shi kadai zai iya yi. Wa in yamsaska bi khairin, idan ko Allah madaukakin sarki ya same ka da alheri, ma'ana idan ya ingizo alheri zuwa gare ka, ya dinga kawo maka arziki, fa huwa ala kulli shay'in qadir, shi dama mai iko ne akan komai, babu mai iko ne juyar da wannan arzikin gabarin zuwa inda kake. Wannan ina masu hassada suna ɓata wa kansu lokaci, kamar irin yanda ya zuwanci zaga cewa ake yin hassada. Ita hassada shine wato fatan ni'imar da Allah ya yi ma wani dama dai ta gushe kada ya samu, ko wata hanya ta alheri da za ta samu wani, a tsaya tsayin daka a yi ta kutun gwila na sai an hana isar ta zuwa ga bawa. To idan Allah ya yi nufin hakan zai samu bawa na alheri, babu mai iya fa hanawa. Fa idza kana wa'dahu an-nafi wad-dar, tunda da kai da kanka ka fahimci cewa Allah shi shi kadai shine mai amfanar da bayi ga abin da ya so da ya amfanar, kuma babu mai iya kawar da wannan amfanin in duk an haɗu baki ɗaya, kuma shine mai iya cutar da bawa, babu wanda ya isa ya kawo ma bawa sauƙi duk yunƙurin da za a yi. Fa in shama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. In duk mutane sun haɗa kansa amfanar da kai da wani abu, ba fa zai amfane ka ba sai da abun nan da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta a gare ka na amfani, shi kaɗai zaka amfana. Wa in shama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. In duk mutane sun haɗa akan su cutar da kai da wani nau'i na cutarwa bayan Allah bai nufa haka gare ka ba, to ba su taɓa iya cutar da kai, za su yi su gaji, za su ainihin wato yi aikin banza ne, ba su iya yi sai abin da Allah ya rubuta ma shi kaɗai ne zai same ka. To.
To wannan kai ma idan ka fahimci wannan, to ka tsaya a kai. Idan ka tsaya a kai, iya kuɓuta kenan. Babu wani abun da yake rabonka ne da ba zai iso zuwa gare ka ba. Babu kuma wani abun da zai same ka da wani zai iya maka amfani ya tunkuɗe maka shi na cutuwa. To fa huwa alladhi yastahiqu an yufrada bil ubudiyya. To nan ana jawo hankalinmu, Allah ne kenan shi kadai ya kamata a kadaice shi wajen yin ibada a gare shi, ba wani shi ba. Mun fahimta ai ko? To saboda haka Allah madaukakin sarki shine wanda yake mai cikar iko akan abin da ya so yayi na amfani ko akan abin da ya so ya samu bawa na cutuwa, kamar yadda aka ji mun bayar da misalin su. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah maɗaukakin sarki shine alqahiru, ma'ana wanda yake marinjayi, fauqa ibadihi, burbushin bayin shi, ma'ana shine ke sama da bayin shi, kuma ya wuce kowa, ya rinjayi kowa. Mun gane ai ko? Wa huwa al-hakimul khabir, kuma shine mai hikima wanda yake mai sanin abin da suke ɓoye da bayyane. Ma'ana kenan fala ya tasarrafu minhum mutasarrifun, babu wanda ya isa ya dinga juyawa iyayen da ya so da ya juya. Wala ya ta'arraku mutaharrikun, babu wani mai motsin da zai yi motsi. Wala yaskunu sakinun, babu mai shirin da zai yi shiru, illa bi mashi'atihi, sai da abin da Allah ya so. Walaysa lil muluki wa ghairihim al khuruj an mulkihi wa sultanihi. Sarakuna da waɗanda ba su ba, ba su da dama na ainihin ficewa daga mulkin Allah da kuma ikon Allah. Balhum mudabbaruna, su ma kansu ɗin ana ainihin wato sarrafa su ne, maƙauhuruna, kuma an rinjaye su, ba bakin komai suke ba, ba su da bambanci tsakaninsu da ku, duk ɗaya suke da ku. Fa idza kana huwa alqahiru, tunda labari ya tabbata gare ka cewa Allah ne marinjayi, wa ghayruhu maqhur, wani Allah kuma shi an rinjaye shi, kana huwal mustahiqu lil ibada, ya tabbata cewa shine wanda ya cancanta da ayi mishi ibada ba wani shi ba. To wannan duk ana tattaro hujjoji ne. Dama ita wannan sura a Makka aka saukar da ita, shi yasa kuma yana daga cikin abin da bayani game da ainihin wato makoma, sannan kuma bayani game da kadaita Allah da yana daga cikin abin da surorin Makka suka shahara da shi. To shi yasa yake ta mana bayani, yake kawo dalilai da hujjoji wanda suke yin nuni a game da cancantan Allah na ayi mishi ibada. To Allah shine mai hikima fi ma amara bihi, cikin abin da ya bayar da umarni, wa naha, da kuma abin da ya yi hani, wa asaba, da abin da ya ba da lada, wa aqaba, da abin da ya yi azaba, wa fi ma khalaqa, da abin da ya halitta, wa qadar, da kuma iko da yake da shi. Al-khabiru shine al-muttali'u, ma'ana mai tsinkaya, ala sara'ir, akan abin da ke ɓoye, wa dama'ir, da abin da ke kulle, wa khafayal umur, da kuma bayan al'amura. Wa hadha kulluhu min adillati tauhid. Wannan dukkanin su hujjoji ne na abin da ya shafi wato kadaituwa Allah subhanahu wata'ala da ayyukan shi, da kuma mu kadaita Allah da ayyukan da ya nufe mu da mu yi na yin ibada a gare shi. Na'am, Allah madaukakin sarki ci gaba cewa qul ayu shay'in
أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Na'am, ƙul ka ce musu ya Rasulallah, ayu shay'in, wani irin abu ne, akbaru shahadatan, da ya fi girma wurin wato shaida na abin da yake daidai? Ƙul ka ce musu Allah, isa yake cewa ƙulillah, ka ce musu Allah ne, shine abin da shine ainihin abin da ya fi girma na abin da ya shafi wato yin shaida akan abin da yake gaskiya. Sannan ga abin da Allah yake yi a tsakanina da ku.
Shahidun baini wa bainakum, Allah mai yin shaida ne a tsakanina da ku, shine mai yin shaida a gare mu baki ɗaya. Saboda haka kuma tunda hakan kuka gani, akwai wani abun da yafi girman Allah subhanahu wata'ala wajen aiwatar da haka. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma wannan alqur'ani wahayin shi aka yi zuwa gare ni, ba dan komai ba, li unzirakum, domin in yi muku gargaɗi, li unzirakum bihi, domin in yi muku gargaɗi da shi wannan alqur'anin, wa man balaga, da duk wanda ya isa, ma'ana da duk wanda ya kai zuwa ga ainihin wato a Allah maɗaukakin sarki yayi mun wahayin wannan alqur'ani ne zuwa gare ku domin amfaninku da kuma maslahanku, dan in yi muku gargaɗi na azaba wacce take mai raɗaɗi, don kuma ya zamanto cewa wannan gargaɗi ya zamanto cewa abun yin gargaɗi ne da shi ta ainihin wato kai wanda ya yi matuƙa ga haka kenan. Mun fahimta ai ko? Abinda Allah maɗaukakin sarki yake nufi kenan. A innakum, amma yanzu ku ɗinnan, latashhaduna, shin kuna iya bayar da shaida, anna ma Allahi alihatan ukhra, cewa akwai wasu abubuwan bauta tare da Allah, ma'ana Allah na da abokan tarayya wanda su ma za a yi musu bauta kamar yadda ake mishi? Kuna iya ba da wannan shaidan? In har za ku iya badawa, ƙul, ka ce ya Rasulullah, la ashhadu, ni ba zan iya bayar da wannan shaidan cewa Allah na da abokanin tarayya ba, bayan a matsayin shi na shine mahalicci wanda ya samar da duka. To ni ba zan ba da wannan shaidan ba. Shi yasa saboda kuna ba da wannan shaidan kenan, shi yasa kuke bautawa wannan Allah. Ƙul, ka ce musu ya Rasulullah, inna ma huwa ilahun wahid, yanda al'amari fa yake, abun nan abun bauta ne wanda yake guda ɗaya, shi ɗin nan ne dai abun bauta wanda yake makaɗaici guda ɗaya. Wa inni bari'un mimma tushrikun, kuma ni ɗinnan da kuka gani na barranta daga dukkan abun da kuke akai na haɗa Allah da wani wajen yin ibada. Na barranta, ba ni ba wannan abu da kuke yi na wato yin shirka. Ai qul lima bayyana lahumul huda, ma'ana ka ce musu a lokacin da muka yi musu bayani na abin da yake shiriya, wa awdahna lahumul masalik, da kuma abin da muka yi musu bayani ƙarara na inda ya kamata a shiga. Ayu shay'in akbaru shahadatan ala hadha al-asl al-azim, wani abu ne mafi girman shaida akan wannan tushe mai girma? Ƙul, ka ce musu, Allah, Allah ne akbaru shahadatan, mafi girman wato shaida. Fa huwa shahidun baini wa bainakum, shine mai shaida a tsakanina da ku a gobe kiyama. Fala a'zamu minhu shahadatan wala akbar, babu wanda ya fi shi girma na wajen bayar da shaida. Wa huwa yashhadu li bi iqrarihi wa fi'lihi, kuma shi yana yi min shaida ta tabbatarwan shi da kuma aikin shi. Fa yuqirruni ala ma qultu lakum, lalle ne yana tabbatar da ni akan abun da na faɗi muku dan na isar da gaskiya. Kama qala ta'ala, kaman yanda Allah ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai kirkiri wani ɓangare na abun kirkira na zantuka, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, ma'ana kamun da ba zai kubuce ba. Thumma laqata'na minhu alwatin, kuma lalle ne da mun yanke mai rayuwa wacce take kai komo tare da shi. To fallahu hakimun, Allah mai hikima ne, qadirun, mai iko. Fala yaliqu bi hikmatihi wa qudratihi, bai kamaci wato hikimar shi da ikon shi ba, an yuqirra kadhiban alaihi, ya zamanto cewa mai yi mishi ƙarya ya tabbatar da shi ba tare da ya ƙareta shi ba. Da ƙarya yake yi, da ƙarya nake faɗi muku, ai da ya ƙareta ni. Yaya Allah zai ban maƙaryaci? Allah ba zai ban maƙaryaci ba. Zaiman anna Allah arsalahu wa lam yursilu, Allah ya ban maƙaryaci da ke riya Allah ya aiko shi alhalin bai aiko shi ba, kuma Allah ya bar shi. Wa anna Allah amarahu bi da'watil khalqi, Allah kuma ya mai umarni da ya kira halittu zuwa gare shi alhali wa lam ya'muru, bai mai umarni ba, kuma da Allah ya bar shi. Wa anna Allah abaha lahu dima'a man dima'a, mun gane ai ko, man khalafahu, kuma cewa Allah ya ce ya halatta mishi jinin waɗanda suka saba mishi, duk kuma ya bar shi yana ƙarya, ya zubar da jini, duk ya bar shi akan haka. Wa amwalahum, da dukiyansu, wa nisahum, da matansu. Wa huwa ma zalika yusaddiquhu bi iqrarihi wa bi fi'lihi, tare da haka da Allah ya bar shi a halin maƙaryaci, ya kuma tabbatar da shi akan ƙaryan, ya tabbatar da shi akan aikin shi. Kuna ga Allah zai yi haka? Wannan ba zai ta yi ba.
Fa yu'ayyiduhu ala ma qala bil mu'jizatil bahira, kuma abubuwan da yake na mu'jizozi masu ƙayatarwa duk ya ƙarfafa shi, tunda kun ce boka ne, ya kuma bar boka ya ci gaba da ƙarfafa shi. Wal ayati zahira, da ayoyi na bayyane, wa yansuruhu, kuma duk ya taimake shi. Wa yakhdhulu man khalafahu wa adahu, kuma waɗanda suka saba mishi suka kiyaye da shi su ya yarbar da su. To fa ayu shahadatun akbaru min hadhihi shahada, wace shaida ce tafi wannan shaida girma? Wa qawluhu, cewa da madaukakin sarki, wa uhiya ilayya hadha alquran, amun wahayin wannan alqur'ani, li unzirakum bihi, domin yi muku gargaɗi da shi, wa man balaga, da duk wanda ya isa. Ay wa auha Allahu ilayya hadha alquran alkarim, Allah ya mun wahayin wannan alqur'ani mai karamci, liman fa'atikum, domin amfanin ku, maslahatikum, da kuma maslaharku, li unzirakum bihi min al'iqab al'alim, don yi muku gargaɗi da shi daga azaba mai radadi. Wan nidhara, domin yi kuma muku gargaɗi da shi. Inna wan nidhara, gargaɗi, inna ma takunu bi dhikri ma yunziruhum bihi, tana kasancewa ne da ambatan abin da yake musu kashedi da shi, min targibi, na abin da ya shafi kwadaitarwa, wa tarhibi, da tsoratarwa, wa bayanil a'mal, da kuma bayanin ayyuka, wal aqwal, da zantuka, az-zahira, na bayyana, wal batina, da na ɓoye, allati man qama biya, wanda duk wanda ya tsayi da su, faqad qabilan nidhara, lalle ya karɓi wannan gargaɗin da aka mishi. To fa hadha alqur'anu fihi nidharatu lakum, wannan alqur'ani akwai gargaɗi gare ku, ya ku wanda ake magana da ku. Wa kullu man balagahu alqur'an, duk wanda alqur'ani ya iske shi, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama, fa inna fihi bayana kullama yahtaju ilayhi, duk abin da kake buƙata ciki akwai bayanin shi, min al-matalib al-ilahiyya, na abubuwan da mahalicci ya nema a yi. Lamma bayyana ta'ala shahadatahu, a yayin da Allah ya bayanin shaida shi, allati hiya akbaru shahadat, wanda shine mafi girman dukkan shaidu, ala tauhidi, akan kadaita shi. Qala, sai ya ce, qul li haul mu'aridina li khabarillah, ka ce ma wa'annan da suke gitta ma labarin da Allah ke bayarwa, wal mukaththibina li rusuli, kuma suke kareta manzannin Allah, a innakum, ashe ku ɗin nan, la tashhaduna, kuna iya bayar da shaida, annama Allahi alihatan ukhra, cewa tare da Allah akwai abubuwan bauta na daban. Qul, ka ce musu ya Rasulullahi, in har sun iya ba da wannan shaidan, la ashhadu, ni ba zan iya ba da wannan shaidan ba. Ai in shaidu, har in sun ba da shaidan, fala tashhadu ma'ahum, kada kai shaida tare da su. To wannan kenan. Fawazin baina shahadati asdaqil qa'ilin, yanzu ka auna tsakanin shaidan mafi gaskiyar masu faɗi, wa rabbil alamin, kuma ubangijin talikai, wa shahadatu azkal khalqi, da kuma shaida mafi tsarki cikin halittu, al muayyada, wacce an ƙarfafa shaidar su, bil barahin, da hujjoji, alqati'a, wanda suke na yanke, wal hujjajus sati'a, da kuma hujjojin da suke masu haske, ala tauhidillahi, wanda suke kada bayani akan kadaita Allah, wa da la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya, wa shahadatu ahli shirki, da kuma shaidan masu shirka. Za a daidaita? Alladhina marajat qulubuhum, wanda zukatan suka ainihin wato dankare, wa ayadihim, wa kuma wa adiyanuhum, da addinansu, wa fasadat ara'uhum, kuma ra'ayinsu da ya ɓaci, wa akhlaquhum, da ɗabi'unsu, wa adhaku ala anfusihim, wa adhaku ala anfusihim al'uqala, sannan kuma suka yi dariya ga kawunansu, ga masu hankali. Bal khalafu bi shahadati fitrim, sun saba ma shaida ta ainihin fitrarsu, halittansu. Wata naqadat aqwaluhum, kuma zantukansu an samu tuƙa da warwara, an isbati, ta hanyar tabbatar da cewa annama Allahi aliyatan ukhra, cewa akwai abubuwan bauta koma bayan Allah tare da Allah, ma annahu la yaqumu ala ma qaluhu adna shubha, duk da cewa babu wani abun da yake wata shubha, jirwaye mai kama da wanka, wanda zai tsayu ya tabbatar da abin da suka faɗi na ƙarya, fadlan anil hujaj, ballantana a ce a kawo hujjoji. Waqtar li nafsika, zaba ma kanka, ay shahadataini, wani shaidu ne, in kunta taqilu, in kana da hankali. Wa nahnu, mu ma za mu zaba ma kanmu, nahnu nakhtaru li anfusina ma ikhtarahu Allahu lin nabiyhi, mu kuma mun zaba ma kawunan mu abin da Allah ya zaba manzon shi, allazi amara Allahu bil iktida'i bihi, wanda Allah ya umurne mu da mai koyi da shi. Faqala, ya ce, qul inna ma huwa ilahun wahidun, kace musu abin bauta ne guda ɗaya, ay munfaridun, wanda ya kadaita, la yastahiqul ubudiyyata wal ilahiyyata siwa, wani shi bai cancanci ai mai ibada ba. Kama annahu al-munfaridu bil khalqi wat tadbir, kaman shine wanda yake shi kadai ya cancanta ya kuma keɓanta ta hanyar yin halitta da kuma shirya halittun. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma lalle ni na baranta daga duk abin da kuke yi na shirka, na bautan al-awsan, wato gumaka, wal andad, da kishiyoyi.
Wa kullu ma ashraka bihi ma Allah, da kuma duk abin da aka hada Allah da shi, da aka hada Allah da shi. Fa hadha haqiqatu tauhid, wannan shine haƙiƙanin tauhidi, korewa da tabbatarwa. Isbatul ilahiyyati lillah, tabbatar da bauta ga Allah, wa nafiha ma da kuma kore bautan ga wanda ba Allah ba. Lamma bayyana shahadatahu, a lokacin da yayi bayanin wato shaidar shi, wa shahadatu rasuli, da kuma shaidar manzon shi, ala tauhidi, akan kadaita Allah, wa shahadatul mushrikin, da kuma shaidar mushrikai, alladhina la ilma ladaihim ala diddihi, wanda ba su da wani ilimi akan abin da ke kishiyantan wato hanya ta daidai. Zakara anna ahlal kitabi min al-yahudi wan nasara, sai ya ambaci cewa waɗanda aka baiwa littafi daga cikin Yahudawa, ya arifunahu. Na'am, alladhina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina atainahumul kitaba, wa'annan da muka baiwa littafi na Yahudu Nasara, yarifunahu ay yarifuna sihhatat tauhid, sun san ingancin tauhidi, kadaita Allah, wajen sunayen shi da siffofin shi, wajen ayyukan shi, halitta da kuma mallaka halittan da gudanar da duk duniyar nan baki ɗaya, sannan da kuma wajen cewa bautawa wani shi ɗimuwa ne, halaka ce, bauta mishi ne kaɗai zai haifar da cin nasara da tsira. To waɗanda muka baiwa littafi sun san da haka. Mun fahimta ai ko? Sun san da haka, ba irin fake Christianity wanda ake yin shi a Najeriya ba, masu duhun zuciya, wanda za ga abubuwa ainihin wato zuciyarsu ga a riƙe take, su dinga abubuwa na ƙarerai, ba irin wannan ba. Ainihin Kiristocin da suka san littafi sun san wannan, sun san abin da ya shafi maganan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'rifuna sihhatat tauhid, sun san ingancin kaɗaita Allah, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ai la shakka indahum fihi biwajhin, babu shakka a wurinsu ta kowace irin fuska ne na ya zamanto cewa suna yin shakku game da kaɗaita Allah, sun tabbatar da cewa yin shirka ba addinin Allah ba ne ba. Kama annahum la yashtabihuna bi auladihim, kaman yanda ya zamanto cewa ba sa samun rikicewa a ce wannan ƴaƴan ku ne, su ce ba ƴaƴanmu ba ne ba, sun san ƴaƴansu kamar yanda ka san mutum ya san ɗan shi. Khususan albanina almulazimina fil ghalib li abaihim, musamman ƴaƴa maza wanda suke lazimtan wato iyayensu. Kun san ƴaƴa mata su ba daɗewa za su tafi gidajensu na aure ko? To amma ƴaƴa maza su ne za su daɗe tare da kai, to musamman su. Wa ya tamilu, wannan yana iya ɗaukan fassara cewa anna dhamira, shi wakilin sunan, a'idun ila rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yana komowa ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa wa'annan da muka baiwa littafi sun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san shi, sun san siffofin shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ma'ana sun san wannan, illa iyaka yanzu kangarewa ne kawai, saboda abun neman abinci ne, addinin da ake na neman tuwo ne, suna sayar da ayoyin Allah ne don a samu abin da za a ci abinci, a ƙi gaya ma mabiya gaskiya, sai ya zamanto cewa sun tabbata ɗin akan haka. Wannan abin da yake yin nuni ɗin kenan. Mun fahimta ai ko? Ta iya yiwuwa wannan zamirin ba ana nufin cewa sun san kaɗaita Allah ba, a'a, sun san menene sifofin Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san sifofin 'ya'yansu. Wa anna ahlal kitabi la yashtabihuna bi sihhati risalati, kuma ma abota littafi na ƙwarai, ba fake ones ɗin ba, sun lalle ne ba sa shakka game da ingancin manzancin shi. Wala yamtaruna biha, ba sa kokonto, lima indahum min al-busharati bihi, sabida cike littafin sai yake da ainihin bushara da ake yi game da shi, wa nu'utihi, da sifofin shi. Sun san a ina za a aiko shi, me zai sa ya bar inda aka aiko shi, me zai sa ya bar mahaifan shi ya yi hijira zuwa Madina, duk sun sani. Mun gane ai ko? Allati tantabiqu alaihi, wanda dukkan siffofin sun dace da shi. Wala tasluhu li ghairihi, kuma ba sa zamanto cewa daidai ga wani shi. Mun gane ai ko? Duk sun sani game da wannan. Wal ma'anayani mutalazimani, wa'annan ma'anan guda biyu wanda suke tabbatar da wato sanin su ma'abota littafi game da kadaituwar Allah Da kuma sanin su ma'abota littafi game da manzon Allah, ma'anan su lazimci junansu, ba su rabuwa. Saboda haka duka fassaran yana ɗaukuwa, kuma duk sun san wannan ɗin. Illa iyaka dai sun zaɓan makawunan su asara ne. Shi yasa maɗaukakin sarki ce alladhina khasiru anfusahum, wa'annan da suka yi asarar kawunansu, fawatuha ma khuliqat lahu, abinda aka halicce su domin su aikata shi, sai suka wofintar da shi, suka sa ma kansu cewa mu mun zaɓi ba za mu amfana ba, mu mun zaɓi cewa mu wahala ɗin a kiyama, kuma nan ne za a dawama. Su wannan kaga sun yi asarar kansu da gangan. Min imani, sun ainihin wato wofintar da kansu ta wajen yin imani, wa tauhidi, kuma sun wofintar da kansu ta wajen kaɗaita Allah, sun zaɓi su dinga yin shirka ɗin. Wa harramu hal fadla, sannan kuma ainihin sun haramta ma rayukansu wato samun falala ta Allah, min al malikil majid, daga wannan sarki wanda yake mai girma. To waɗanda suka wa kansu haka, ka sa ido da kyau ka gani, fahum la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Wannan abun haka yake a bayyane. Hatta wanda yake ya sa ma kanshi san rai, irin malaman nan malaman gaya, waɗanda ba su yin kira zuwa ga awa Allah aiki, ba su yin kira zuwa ga a rayar da addinin Allah, a rayar da sunan manzon Allah, suna ɓoye waɗannan al'amura, suna yin kira ne kawai na yadda za a dinga zan da mutane zai zame musu abinci, abincin su ke na mutane, domin in mutane sun gane hanya ta Allah ba za su samu kuɗi ba. To kuma su ba sa son ya zamanto ɗin wannan amfanin da suke samu ba su son ya kubuce. Shi yasa sai ga cewa kullum suna nan suna yin yaƙi da duk wanda yake yin yaƙi domin ya tabbatar da sunna, duk wanda yake yin kira zuwa ga sunna, yake yin kira zuwa ga yin da'a ga Allah da arayar da sunna, to abokin gaban su ne. Da zaran sun ji an ce a kori bid'a, a tabbatar da sunna, za ka ga bakin su yana kumfa, suna toroko, suna ƙazafi, suna ainihin sharri iri-iri, na a faɗa ce ma ai wannan ma ba ɗan aure bane, ba ta aure aka same su ba. Ya kai ga yan bidiyoyi haka zaka ji suna faɗi su ce a wannan kai gani, ai ku ne ba ku sani ba, ai shige aka yi aka same shi. Duk irin wayannan abubuwan zaka same suna nan a kan shi. Wani lokaci Allah ya ji kan malam, wato Malam Lawal Abubakar, Allah ya ji kan shi. Kun sani cewa malami ne wanda yake yayi ma Malam Abubakar Gumi biyayya, har sai da ma malam yake cewa ka san ba dan mutum kaɗai ke gadan shi ba. Sai da malam ya taɓa faɗi mishi wannan, yake cewa Malam Lawan, ka san ba ɗan mutum kaɗai ke gadon shi ba. Kuma Allah ya yi ikon shi ɗin ya gaji malam bacin mutuwar malam ɗin, shi ya gaji wannan kujera kamar yadda aka sani. Ya ce akwai wasu mutane da suka zo suka same shi suka ce ku kuna jawo mana bala'i, yake cewa kuna hana mana abinci, hanyar mu ce da muke samun abinci, amma kuna toshe mana. Wannan kiran da kuke, abinci kuke hana mana. Sai ce ni ban fahimta ba. Sai ce kiran nan da kuke yi na maganan bid'a da a ƙyale ta, na maganan shirkoki da kuke yi, hanyar mu ce da muke samun abinci kuke hana mana. Na ji wannan da kunne na da yake faɗin wannan. To da yawa abin ne shi yasa ba fa wai ba a gane bane ba, sun gane. To amma ana ganin cewa wato wani abubuwan ne, kamar malami ne idan ya ɗauki kanshi tsindim ya jefa cikin siyasa. Idan 'yan siyasa lokaci yayi an kaɗa ƙararrawa na ai campaign zai yi musu aiki, yana samun kuɗin da yake biyan buƙatu masu yawa, yana samun kuɗin da yake sayan gidaje, abubuwa. Rayuwar shi ta canza daga irin rayuwa ta malinta, ta koma shiga manya-manyan motoci, shiga manya-manyan gidaje da alfarma da shi ake damawa. Ka ce dai janye kanshi ya taƙaita akan karantar da mutane tsarki da karantar da su tauhidi da karantar da su a kiyayi bid'a, a komai a tsaya, ba shi ma ya dinga yin yarfa na siyasa, yana yarfa ana mai ba. Ka ce na ya bar wannan abun, to ba zai iya bari ba, saboda in ya bari ba zai samu kuɗin wannan abincin ba. Kuma su 'yan siyasan ba wai dan suna son shi ne suka jawo shi ba, yana musu aiki ne shi yasa suka jawo shi. Shi yasa in kaga suna ta tafiya da shi, amfanin shi na nan ne, amma in amfanin shi na karewa za su jifa da shi, su jifa da shi, kuma a ɗauko wani da yake tashan. Haka da abubuwan suke. To amma yawancin abubuwan an gaza ganewa ne. To amma abin da muke tsoro, kun san yanzu babu wanda daga cikin wato wannan mun ɗan canja hanya ko daga cikin wata matsala da take faruwa a wurin talakawa na Najeriya. Shi talakan Najeriya, duk wanda Allah ya bashi mulki to abokin gaban shi ne. Haka nan duk wanda Allah ya bashi dukiya abokin gaban shi ne. Yana ganin shi da dukiya zai ba dukiyar Allah bace ba, ta sata ce ko ta yankan kai ne. Haka shi talaka yake kullun. Shi abin da talakan Najeriya yake so, yana so irin yanda yake kai maka ta zama haka, baya son ya ga ci gaba. Wannan kuma wata jarabawa ce ga talakan Najeriya. Shi yasa kuma talakan Najeriya duk sanda aka ce an samu wani wanda zai karya kowa, to za ga yana nan a bayan shi saboda keta. Zaka ji sun ce, "Ai alhamdulillah, ai wannan shine maganin azzalimai, zai karya azzalimai." To za ga talaka zai kasance tare da shi. To wannan irin abun yake. To daga cikin abin da ya kamata da alura, ga cewa shi talakan Najeriya wanda yake ganin yake dan samun sauƙi sauƙi da dan samun dama dama shine wurin malamai. Malamai suka gamsu da shi. To a lokacin da ko aka ce za a rikide na ai abubuwa, malami ya komo ya zaɓan ma kanshi wani fati da yake kira zuwa ga wannan fatin, to al'amari ko ya rikice. Abin ban tsoro, kada a zo abin da ke faruwa a wasu wurare a zo a fara yi, ya zamanto cewa mutum wata ran ya tafi wani wurin a samu wani ya sheme shi, ya rafke shi, saboda ganin cewa da su ake haɗa baki ake zalunci. Lalle ne ya kamata da a hankalta da wannan, tunda har ya kai yanzu zaka ji ana buɗe baki, domin abu fa ya lalace ba kamar irin na da ba. Dattawa da muke gani 'yan shekara 50 zuwa sama, ba dai daga nan dama su ne dattawa ba, 'yan shekara 50 zuwa sama, in su suna cikin harkar siyasa, ko da ka faɗa abin da bai musu daɗi, suna iya cewa bari mu ƙaurace mai ko bari mu daina hulɗa da shi ko wani abu. To amma daga 'yan shekara 40 zuwa ƙasa, su ba haka bane ba, zagi ne da cin mutunci. Za ga yaro ɗan ƙanƙani ya fito ya samu babban malami, wanda malamin mun ji a yayi kuskure, to amma tun da yayi kuskure ka ƙaurace mai mana na abin da ya faɗa, ya ce a zaɓi fati kaza, ka ce to ba zan zaɓa ba, zan zaɓi ni abin da ya yi min. To sai ka ji yaro ƙarami ya zo na surfa ma malami zagi, yana cewa maƙaryaci ne, yana zagi iri-iri. To kaga wannan da zai samu dama, ai hammarin shi zai yi, wal iyadu billahi. To shi yasa abin da akwai ɓanna, wajibi ne wato duk mu gane a haɗa a lura. Idan an taho ana yi kawai, kai naka Allah ya ba mai rabo sa'a, wanda duk zai yi abin da Allah ya zaɓa mana na ƙwarai. Bayan in an ce ga wanda ya ci, to sai a bada goyon baya ta hanyar addu'a, ko kai ba shi ka zaɓa ba. Domin me? Ai akwai wanda kamar yadda kasancewa kake yin zaɓe na kuke cewa ga wanda za ku zaɓa, mu ma almajirai da malamanmu su ma suna da wanda suke so. To amma ba za mu fito mu bayyana bane mu ce fati kaza ne. To zuwa da a bayyanar din illa ne, musamman saboda irin yanayin yadda mutane suke a yau. To Allah madaukakin sarki da ya kare mu, Allah kuma ya kiyaye mu. Lalle ne yanzu wanda za a ga cewa suke da sanin darajar malami, to su ne irin waɗanda suka shafo da. Amma irin yanzu na yanzu al'amura sun tabarbare. Allah kuma ya kawo mana gyara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya. To shi yasa wannan abin da yake cewa a alladhina khasiru anfusahum, wa'annan da suka ainihin wato wofuntar da rayukansu akan abin da aka halicce su domin su, kaga sun yi asarar rayukansu ta inda suka tsiraita daga imani, suka tsiraita daga kadaita Allah, kuma suka haramta ma rayukansu falala daga sarki mai girma. To wayannan fahum la yu'minuna, ba za su taba imani ba. To fa idza lam yujadu al-imanu minhum, idan ba a sami imani da gare su ba, wala tas'al anil khasar, kakai tambaya game da asarar da ta same su, wa sharri, da kuma sharrin da ya fada musu, alladhi yahsulu lahum, wanda ya tabbata gare su. Yau mun dan tsawaita da yawa, ido na bai kai zuwa ga lokaci ba, ya haƙuri na tsawaita da muka yi. Za mu dakata a nan, duk da muna da tambayoyi, sai dai in Allah ya kai mu gobe. Kuma mun tsaya aya ta 20 kenan. Idan maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi daga aya ta 21. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala da yi mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To muna da babban bakon malami, Malam Abubakar, muna neman ka sa mu cikin addu'a.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.
sallallahu
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم أمرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجنبنا بالعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. وتغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.